Muhimman abubuwan tunawa da suka faru a ranar da Najeriya ta samu 'yancin kai. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 1 ga watan Oktoba na kowace shekara, giwar Afirka kuma ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka, Najeriya ke murnar ranar samun 'yancin kai. Ƙasar mai mutane aƙalla miliyan 200 da ƙabilu 371 ta shafe tsawon lokaci bayan samun 'yanci daga Turawan mulkin mallaka tana ƙoƙarin gina kanta da shiga jerin ƙasashe masu tasowa.
Mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yankin bai tsina na komai ba, sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci.
Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Najeriya ta yi bikin zagayowar ranar samun 'yancin kai karo na 64 a ranar Talata, 1 ga watan Oktobar 2024, duk da halin kunci da ake ciki.
A ƙasa duka mai mulkin kanta, an so a tara da mutanenta, kosassu babu tsiraraita, da rashin aiki daga labaita, koyawan banza ko sata.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi jawabi kai tsaye da safiyar ranar Talata, inda ya yi waiwaye kan wasu abubuwan da suka faru tare da jaddada manufofinsa na gaba. Tarayyar ta Najeriya dai ta yi zamani da shugabanni 16 tun bayan samun 'yancin kai a ranar 1 ga watan Oktobar shekarar 1960 daga hannun Birtaniya. Wasu daga cikin shugabannin na Najeriya sun kasance sojoji waɗanda suka karɓi mulki ta hanyar juyin mulki, yayin da wasu kuma suka kasance shugabannin zaɓen ƙato bayan ƙato na dimokuraɗiyya.
Ga mulkin sai an kakkarfa a Afirka kaɗan muka ɗan saba, kowa da abin da ya zazzafa, na waɗansu abin har ya zo ba, bai ja masu jar wahala da shi ba.
Rahoton da muka tattaro muku ya bayyana shugabannin Najeriya da kuma jihohin da suka fito kamar yadda yake a kafar yanar gizo ta ofishin sakataren gidan gwamnatin tarayya. Hakan nan jaridar Tribune Online ta tattaro jerin shugabannin. Na ɗaya shine Nnamdi Azikiwe. An haifi Nnamdi Benjamin Azikiwe a ranar 16 ga watan Nuwambar shekarar 1904. An naɗa shi shugaban Najeriya a ranar 1 ga watan Oktobar shekarar 1963, yana da shekaru 50 a duniya a lokacin. Sannan ya fito ne daga jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Na biyu shine Janar Johnson Thomas Aguiyi Ironsi. Manjo Janar Johnson Thomas Aguiyi Ironsi ya zama shugaban ƙasar Najeriya a ranar 16 ga watan Janairun shekarar 1966 ta hanyar juyin mulki, wanda daga baya aka kashe shi bayan watanni 6 a karagar mulki a ranar 29 ga watan Yulin shekarar 1966. Aguiyi Ironsi dai ya kasance ɗan asalin Umuahia ne da ke jihar Abia. Na uku, Janar Yakubu Gowon. Janar Yakubu Gowon shine shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru kuma mafi daɗewa akan karagar mulki a tarihin na Najeriya, wanda ya shafe shekaru ɗaiɗai har tara yana mulki. Ya hau mulki ne bayan rasuwar Aguiyi Ironsi a ranar 1 ga watan Agustar shekarar 1966, yana da shekaru 31 a duniya. Shi ma kansa an yi masa juyin mulkin ne a ranar 29 ga watan Yulin shekarar 1975, kuma ya kasance ɗan asalin jihar Plateau ne. Na huɗu shine General Murtala Ramat Muhammad, ya kasance shugaban ƙasa na huɗu a tarayyar ta Najeriya da ya hau mulki a ranar 29 ga watan Yulin shekarar 1975, a lokacin yana da shekaru 36 a duniya. An dai kashe shi ne a ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 1976, kuma ya kasance ɗan asalin jihar Kano ne. Na biyar, General Olusegun Matthew Obasanjo. Obasanjo dai shine ɗan yankin kudu maso yamma na farko da ya mulki Najeriya daga jihar Ogun, wanda hakan ya yiwu ne bayan kashe shugaban ƙasa Murtala Ramat Muhammad a ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 1970.
1976. A lokacin Obasanjo na da shekaru 38 da haihuwa ya zama shugaban ƙasa, kuma shine shugaban ƙasa na soja na farko da ya miƙa wa gwamnatin farar hula mulkin ƙasar a ranar 1 ga watan Oktobar shekarar 1979.
Shehu Usman Aliyu Shagari ya kasance shugaba na shida a jerin shugabannin na Najeriya.
Shagari ne ya zama shugaban farar hula na farko a Najeriya a ranar 1 ga watan Oktobar shekarar 1979, a lokacin yana da shekaru 54 a duniya. An sake zaɓensa a shekarar 1983, amma sojoji suka karɓi ragamar mulkin ƙasar a hannunsa a ranar 31 ga watan Disambar shekarar 1983. Shagari dai ya kasance ɗan asalin jihar Sokoto ne. Na bakwai, Manjo Janar Muhammadu Buhari. Buhari ya zama shugaban ƙasa ne bayan nasarar juyin mulkin da ya kai ga hamɓarar da mulkin Shagari a shekarar 1983, inda ya bar mulkin shi ma a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1985. A lokacin Buhari na da shekaru 41 da haihuwa, kuma ya kasance ɗan asalin jihar Katsina ne da ke arewa maso yammacin Najeriya. Na takwas shine General Ibrahim Badamasi Babangida. Babangida ya zama shugaban ƙasa na takwas a Najeriya a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1985 bayan ya hamɓarar da gwamnatin Buhari a wani juyin mulki da ya yi a lokacin yana da shekaru 44 a duniya. Sannan ya miƙa mulki daga baya ga Chief Ernest Shonekan a ranar 26 ga watan Agustan shekarar 1993. Babangida ya kasance ɗan asalin jihar Neja ne. Shugaba na tara a tarayyar ta Najeriya shine Chief Ernest Adekunle Shonekan. Shonekan shine shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya da aka naɗa bayan da Ibrahim Badamasi Babangida ya soke zaɓen ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1993. Sannan ya kasance shugaban ƙasa daga ranar 26 ga watan Agustan shekarar 1993 zuwa ranar 17 ga watan Nuwambar shekarar 1993, lokacin da Janaral Sani Abacha ya hamɓarar da shi daga mulki. Shonekan dai yana da shekaru 57 a lokacin da hakan ya faru, kuma ya kasance ɗan asalin jihar Ogun ne. Shugaban tarayyar Najeriya na 10 shine Janaral Sani Abacha. Abacha ya hau karagar mulki ne a ranar 17 ga watan Nuwambar shekarar 1993, yana da shekaru 50 a lokacin a duniya, sannan ya shafe kusan shekaru 5 yana mulki. Ya mutu a ranar 8 ga watan Yunin shekarar 1998. Marigayi Sani Abacha shine shugaban ƙasar Najeriya na 10 kuma ɗan asalin jihar Kano ne. Shugaban Najeriya na 11 shine General Abdulsalam Abubakar. Abdulsalami Abubakar ya hau karagar mulkin Najeriya bayan rasuwar Abacha a ranar 9 ga watan Yunin shekarar 1998 har zuwa ranar 29 ga watan Mayun shekarar 1999, inda ya miƙa mulki ga gwamnatin farar hula. Ya zama shugaban ƙasa yana da shekaru 55 a duniya, kuma ya fito ne daga jihar Neja. Shugaban Najeriya na 12, Olusegun Matthew Obasanjo. Obasanjo ya sake komawa kan karagar mulkin Najeriya shekaru 20 bayan miƙa mulkin da ya yi ga gwamnatin farar hula a shekarar 1979. Ya zama shugaban farar hula yana da shekaru 62 a duniya, kuma ya shafe shekaru 8 yana mulki har zuwa shekarar 2007. Obasanjo dai ya kasance ɗan jihar Ogun ne kamar yadda muka ambata a baya. Shugaba na 13 shine Umaru Musa 'Yar'aduwa. Marigayi 'Yar'aduwa ya shafe kusan shekaru 3 a kan karagar mulki kafin rasuwarsa a ranar 5 ga watan Mayun shekarar 2010. An rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2007 a matsayin shugaban Najeriya na 13, a lokacin yana da shekaru 55 a duniya. Kazalika ya fito ne daga jihar Katsina. Shugaba na 14 shine Dr. Goodluck Ebele Jonathan. Jonathan a matsayin mataimakin shugaban ƙasa na Umaru Musa 'Yar'aduwa ya karɓi mulkin bayan rasuwar 'Yar'aduwa a watan Mayun shekarar 2010, yana da shekaru 52 a lokacin. Kazalika ya faɗi zaɓe a shekarar 2015 inda ya sha kaya a hannun Muhammadu Buhari. Jonathan ya kasance ɗan asalin jihar Bayelsa ne. Shugaban Najeriya na 15 shine Muhammadu Buhari. Buhari ya kasance shugaba.
Mafi tsufa da ya taɓa mulkan Najeriya, wanda ya karɓi mulki a karo na biyu yana da shekaru 72 a duniya. Sannan ya zama shugaban Najeriya na 15 a ranar 29 ga watan Mayun 2015, kuma ya shafe shekaru 8 yana mulki har zuwa ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Tsohon shugaban ƙasar dai ya kasance ɗan asalin jihar Katsina ne da ke arewa maso yammacin Najeriya. Shugaban tarayyar Najeriya na 16 ya kasance Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shugaba Tinubu ya zama shugaban Najeriya na 16 bayan an rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, yana da shekaru 71 a duniya. Yaura TV ta tattaro muku muhimman abubuwa uku da suka faru a ranar da Najeriya ta samu 'yancin kai a ranar 1 ga watan Oktobar shekarar 1960, wanda da wuya a manta da su. Abu na ɗaya shine jawabin sarauniya, wato Queen Elizabeth ta biyu. Daga cikin abubuwan da ba za a manta da su ba da suka tabbatar da samun 'yancin kan Najeriya shine jawabin Queen Elizabeth ta biyu a wajen bikin da aka gudanar a ɗakin taro na Royal Pavilion a filin Race Course da ke Lagos. Gimbiya Alexandra ta ƙasar Birtaniya ce ta karanta saƙon Queen Elizabeth ta biyu a lokacin jawabinta. A wani hoto da AP Newsroom ta ɗauka a ranar, an ga Firaministan Najeriya Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa a zaune a gefen hagu a lokacin jawabin sarauniyar da take taya 'yan Najeriya murnar samun 'yancin kai tare da nuna ƙwarin gwiwa game da makomar ƙasar. Queen Elizabeth ta biyu ta ce Najeriya tana da gurbi na musamman a zuciyarta. Abu na biyu shine sauke tutar Birtaniya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an sauke tutar ƙasar Birtaniya ne a tsakar daren ranar 1 ga watan Oktobar shekarar 1960, kuma aka ɗaga tutar Najeriya a karon farko. Wannan lokaci mai cike da tarihi ya kawo ƙarshen mulkin Birtaniya da kuma farkon buɗe sabon shafi a Najeriya. An tattaro cewa bikin ƙaddamar da tutar Najeriya da aka yi a Legas ya samu halartar dubban mutane, ciki har da manyan baƙi daga sassan duniya. Abu na uku shine jawabin Sir Abubakar Tafawa Balewa. Firaminista Sir Abubakar Tafawa Balewa ya gabatar da jawabi na musamman ga al'ummar ƙasar a wajen bikin kafa tutar Najeriya karon farko a tarihi, inda ya sha alwashin gina ƙasa, haɗin kai da dimokuraɗiyya, ya kuma yi kira ga ɗaukacin 'yan Najeriya da su yi aiki tare da juna domin samun kyakkyawar makoma. Jawabin da Abubakar Tafawa Balewa ya yi a wannan lokacin ya shiga zukatan 'yan ƙasa, inda dandazon mutane da suka halarci taron suka rinka tafa masa. Ranar samun 'yancin kai, Tinubu ya ba da lambobin yabo. A wani rahoton kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da lambobin yabo na ƙasa domin murnar cikar ƙasar Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai. Shugaba Tinubu ya karrama shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da lambar yabo ta ƙasa GCON a ranar 1 ga watan Oktoba. Ya zuwa yanzu dai 'yan Najeriya sun ji tasirin gwamnatin Tinubu bayan da ya janye tallafin man fetur jim kaɗan bayan rantsar da shi, wanda hakan ya haifar da abubuwa da dama a tarayyar ta Najeriya, wanda ya kawo har da gudanar da zanga-zanga, inda kuma matasa suka nuna fushinsu yadda gwamnatin ke tafiyar da harkokin mulkinta.
Mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yankin bai tsina na komai ba, sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci.